Mutum ya saki bakinsa akan musulmi ko wata musulma, mutumin da bai aikata abu ba, kawai saboda jita-jita ko saboda wani ya faɗa kuma baka da hujjar cewa abin da ya faɗa gaskiya ce, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya fi komi yaɗuwa a cikin al'umma shine taɓa mutunci. Ana faɗan wani abu akan mutuncin wani, yanzu za ga kamar wutar daji ne. To wannan aiki yana ɗaya daga cikin miyagun ayyuka a cikin al'umma, kuma duk mutumin da ya aikata shi, to Allah ya ce ya tsine masa a duniya, kuma shi tsinanne ne a lahira. Idan kana so ka fita a cikin irin wannan, to duk abin da ka gani ka iya wa bakinka, duk abin da ka ji ka iya wa bakinka. Ka ga mutum ɓaro-ɓaro yana zina baka faɗa ba, ka yi shiru da bakinka, Allah ba zai kama ka me yasa baka faɗa ba. Amma ka gani ɓaro-ɓaro ɗin ma ana yi ka faɗa, to a nan duniya sai an kama ka, a lahira ma sai an tambaye ka. A nan duniya sai an kama ka, laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, sai ka zo da mutum huɗu shaida, kai da kace ka ganin a nan duniya fa kenan. To ballantana a lahira, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kuma abin da ka faɗa shaida ce. Allah ko ya ce satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Wannan abin da ka gani kenan fa tabbas da gaske ne, sai ka ba da shaida a nan duniya, kuma an je lahira sai ka sake ba da shaida idan ka gani da gaske kenan. In ka gani da gaske ka yi shiru a nan duniya ba wanda zai kama ka me yasa ka yi shiru. A lahira kuma Allah ba zai ce me yasa ka ga ana kaza baka je ka faɗa ba. To ina kuma ga wanda shi bai gani ba, bai ji da kunnensa ba lokacin da ake yi, ya ji ta wani wuri ne ko ya karanta, shi kuma ya yaɗa gaba. To shi kuma ya kake ji a nan duniya, ya kuma kake ji a lahira? A nan duniya kai makaryaci ne, fa idlam ya'tu bi shuhada fa ulaika inda Allahi humul kadhibun. Duk wanda ya faɗa bai zo da shaidu huɗu ba, a wurin Allah shi makaryaci ne, koda da gaskiya ga ana yi, koda a wurin mutane sun gaskata shi saboda ya kawo evidence inda ya nuna a hoto ko ya nuna video, a wurin Allah shi kasun gumin makaryaci ne. To ko duk duniya su ce kai mai gaskiya ne, in a wurin Allah kai makaryaci ne, ba za ka sha ba don mutane sun ce kai mai gaskiya ne. Jama'a, mu iya da mutuncin mutane. Yana ɗaya daga cikin abun da zai iya kama ka babbar matsala a gaban Allah ranar kiyama, wallahi, shi ne ka je wurin Allah ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga shi kai alhaji ne kuma saboda Allah ka yi, kuma duk Allah ya karɓa, ga yawan sadaka, ta yiwu kai malami ne ma, ga yawan wa'azi da karantarwa. Amma wallahi yana daga cikin abin da zai sa duk waɗannan abubuwa ba za su sa ka shiga aljanna ba, kuma ka shiga wuta a maka wulaƙanci, shine idan ka taɓa mutane da bakinka da harshenka ko da alƙalaminka akan mutuncinsu, irin wannan maganar. Saboda matuƙar ka faɗa, ko da ka gani da gaske ne, in dai baka zo da shaida huɗu ba, fa'ula'ika inda Allahi humul kadhibun, a wurin Allah kai ne maƙaryaci. Ya kake ji Allah zai da maƙaryaci in an je lahira? To ballantana kuma wanda dama labarin ba tushe, zargi ne kai kuma ka yada zargi, tuhuma ce kai kuma ka yada tuhuma, a bakanta wane, a bakanta wanci a sanadiyar maganarka. Illar wannan shine ta iya fin illa sama da shi ɗin inda gaske ya yi zinan, saboda shi in ya yi zinan da gaske, zama zai yi tsakanin shi da Ubangiji ya tuba a lokaci guda, Kuma Allah ya ce ya yafe masa, ba sai ya je ya nemi yafiyar wani ba. Kai kuma naka duk yanda ka ce Allah ya yafe maka, ba zai yafe maka ba, sai ka je ka ce shi ɗin ya yafe maka. Ta yiwu shi ya je ya yi zinan da gaske, amma shi ya sulhunta tsakaninsa da Allah, Allah ya yafe masa. Kai kuma baka yin ba, amma kai kuma ka ɗauki laifin nasa. Ka san illar wannan abu? Shine za a iya zuwa ranar kiyama wani ya yi zina, kai kuma ka je wuta da laifin zinansa. Ta ya za a yi haka? Shine hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce, kun san wane ne ɗan asara? Kun san wane ne hasararre wanda aka yi wa wasoso? Suka ce shine wanda bai da kuɗi mana a nan duniya ka wanda asirinsa ya tonu shine wanda bai da kosisi. Annabi ya ce ba shine asararre ba. Ya ce ɗan hasara shine mutumin da zai je lahira da sallah da azumi da ayyukan alkhairi, ga sunan duk Allah ya karɓa, ya yi kuma saboda Allah ne. Amma da ya je ya zagi wane, ya ci mutuncin wane, ya daki wane, ya ci kuɗin wane, da mutunci da dukiya da lafiya na wasu mutanen. Da ya je lahira sai mutane zo su yi layi su ce a biya su. Akwai abin da mutum in ka ci kuɗinsa ya zo ya samu wani kuɗin zai iya ce ya yafe maka. Haka ne? Amma zai yi wahala mutum ka ci mutuncinsa, wallahi ya yafe maka da sauƙi. Mutunci ya fi tsada akan kuɗi. Don in mutum ya ga za a taɓa mutuncinsa zai iya ba da duk kuɗinsa don ya yi saving ɗin kansa. Haka ne ko? Ashe mutuncin ya fi tsada akan kuɗi kenan. Sannan duk addinin mutum in aka taɓa mutuncinsa, addinin duk yana iya rushewa. Sannan mutum zai yi wahala don bai da kuɗi, yana da kuɗi sai ya rasa, wai je ya kashe kansa inda yana da imani. Amma ana iya samun mutum da yawa wani abu da ya na abun kunya da aka jingina masa ya iya sa ya je ya kashe kansa, ko ji duniyar gaba ɗaya baya buƙatar ta. Amma don mutum ya rasa kuɗi zai ƙoƙarin nemowa ne. In mutum ya rasa mutunci ba nemowa zai yi ba, kawai ya shiga uku ne, ba yanda zai yi. Kuma in ka rasa kuɗi lokaci ɗaya za ka iya maye gurbin, amma in ka rasa mutunci ana iya gyaro shi. To wannan abin da yasa yake da haɗari, ɗan uwana musulmi, don Allah ka iya wa harshenka. In kai shiru ɗin nan fa ba wani abin da zai cutar da kai. Ba a taɓa jin mutum ya yi zazzaɓi don ya yi shiru ba. Wallahi, amma mutum sai ga dole sai ya faɗa. Akwai wata alamar da za a ce shi ma da ya ɗan shiga zancen. Duk maganar da ka san da cewa za ta iya ja maka matsala ko gaskiya ce, kai shiru abinka, wasu su yi. Jama'a muna fahimtar wannan? Allah ya tsare mu. Allah maɗaukin sarki ya ce waɗanda suka yi haka, fa yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, ko bima kanu yaksibun, bima kanu ya'malun. Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq wa ya'lamuna anna Allaha huwa alhaqqul mubin. Allah ce ranar ne Allah zai cika musu hisabin su na gaskiya, kuma za su gane lalle Allah shine gaskiya. Don haka mu mai da hankali. Shi yasa Allah ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, idan ka yi da baki ne harshen ka zai faɗa, wa aidihim inda hannu ka yi, kar mutum ya ɗauka sai abin da ka faɗa da baki ne kaɗai, abin da ka yi da hannu ka rubuta ko kai waye, wa arjuluhum da ƙafar ka kaje don ka yaɗa wani abu, dukkan su za su ba da shaida. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu.